Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fuskar gidan kenan na siyarwa, gashi ɗaki huɗu da falo ne. Gidan ya ginu. A gashi kuma location ɗin ana ta sababbin ayyuka a gurin. Nan hanya ce, kuma ga layi mai faɗi. Nan duk ga maƙotansu, duk ga su. A guraren ana gine-gine masu kyau. Gashi, bara mu shiga gida. Gashi an ɗaga shi. Masha Allah, tabarakallah. Wannan shine driving ɗin gidan. Gashi mota duk girmanta za ka sa da kuma space. Nan ga inda baranda take ta shiga falo. Can ga inda public toilet yake. Gashi can. Nan ga ɗaki na farko. Bari mu fara zuwa barandarsa. Wannan shine ɗaki na farko. Nan da yake akwai masu kwana a gidan, suna kula da gidan. To daga wannan ɗakin muka fito haka. Nan gashi gida fa yayi kyau. Ga baranda. Nan gashi ƙofar falo ce. Shine falon kamar yadda muke iya gani. Nan za a sa kayan TV stand za a yi. Nan gashi ɗaki ne. Nan ga kicin. Kuma kicin ɗin yana da ƙofa ta driving gata, za ka iya fita waje. Nan ga ragowar rukunin ɗakuna. Salamu alaikum. Kowanne da toilet. Alaikum salam, an tashi lafiya? Wallahi lafiya lau, ya gida, ya ruwa? Za a sa na zama? To yaushe za ki zo? To bari an zo sai mu je. A shi ɗakin ga toilet ɗinsa za a sa na zama. Nan ventilation ne in aka buɗe, nan ga kuma taga cross ventilation. Ga ɗaya ɗakin shi ma da toilet ɗinsa. Ga shi, shi ma na zama ne za a sa. Ga tagarsa. Gida fa yayi kyau sosai. Falo babba. Za mu ɗan shiga nan ɗin inda public ɗin yake, gashi. Shi ma guri ne mai faɗi. Ga wannan ƙofar kicin ɗin. Gashi public ɗin. Ga ƙofar shiga kicin ta waje.